Kai Talle, ka buɗe ƙofar nan mana. Ka buɗe mana. So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To kin gani ai hauce ki ma ta kin gani ai.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an gabana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahaini yake ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgi na. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abincin kawo ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa.
Kunga kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wannan abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudda mai kemis ya dan dudduba min jikin ki tunda duka ne kawai dama babu rauni to alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a
daga baya kenan ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki, ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji da Allah, da Allah ku ji da Allah, ku ji da Allah haka. Challe kati kati mandu milenge ba tambo.
Daga baya kenan.
Mu je kemis. Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abin kunya da ta dibga a gari ta barka da shi.
Ke tabawa, abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Duk ba ke ki jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takurawa rayuwata. Abin naki bai tsaya iya ni ba har kan wannan mari ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakaninmu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ne Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi?
Baka san me matsalar ƴarka ba, baka taɓa janta a jiki ba. Anya malam, ka kuwa san haƙƙin uba akan ƴaƴansa kuwa. Allah ya sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Wato ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyan nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai naga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya aka hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Shikenan, a huta gajiya.
Aya, mun yada amana mun kada muke wa juna. Ba zan gudu ba ko dare ko da rana. Ko da a ce an yi duka jikina. Komai daɗewa wasan tuna a baccina.
Aka ce in zaɓa wa za ya bani bai kona, kai za na ce kai ne jinin jikina. Aha, ayya, ayya, zan maka komai dan kai ne gwanin tafiyata. Ashe ta kamata kai ne za na karanta. Idan aka ce mini in ɗauko gwanin jarumta, kai ne za na ɗauko dan kai ne gona ka zama ɗan gasa. Yalle, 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 yalle.
Yalle, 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 yalle. Da a ce akwai mata da yawa ke zan yi zaɓa. Da ba ku daina batun mu rabe ni ba zan iya ba. Da za a ce ga soyayya in zan yi karɓa. Ina za ta karɓi ina zan kai ta in ba da ke ba yar gata. Yalle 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 yalle.
Ariyalle, ariyalle, farin ciki ka sani tamkar in yi ma kuka, kamar in yi kuka, kamar kuma in yi san barka. Ni ta kace, bar ma in kama hannunka, dina dina yau ka ta kayar gata.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Idan ta kace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Mun yarda mun aminta soyayya ce, ba mu rabewa sai dai in mutuwa ce. So da amana mu dai mun yo dace, ni da ke mun haɗa kan mun zama 'yan gata.
A'a, baiwa Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To, kina damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidan mu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shine ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu. Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi Indo, ki kwantar da hankalinki. Ki mai da kowa komai ba. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal
Ga fa ya gwal.
za ta ɗauke ki, za ta kai ki ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan.
Za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da yan cafai.
Ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni, ka yi haƙuri.
Bello, wani taimako zan ba? Ai tun lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa mati yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan yara nawa ya aura, sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yadda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da 5, kuma duk lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallallami, to tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
Tun zuwa gare waya. Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka, haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar yarka. Yanzu ga irin tana, sai dai mu je neman ta cigiya da sanarwa, su bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa?
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sanda zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa ido ga irin ta.
Dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka abinda Bahaushe ya faɗa ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana abin nan, sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ce da mu. Sannan kuma babban abu addu'a.
Haka ne, ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Na ta yi wallahi.
DJ, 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 taso mu je. Taso mu je ki ga abin da nake faɗa miki, ki gane ma idanki ke da kika ɗau namijin bariki masoyi.
Wai me yake faruwa ne?
Gidan gurgu za mu je.
Gidan gurgu?
Eh.
Ni fa kin san bana zuwa gidan gurgu don ba shiri nake da karuwan gidan gurgu ba. Na shiga gidan ni ko kawa bani da ita, don haka ni ba za ni ba.
So nake mu je ki gane ma idanki. Ɗazu da na je gidan baito ƙawata, na je na gane ma idona. Don haka sai kin je kin gani. Ki ga abin da nake faɗa miki, taso, taso sai kin je kin gane ma idanki.
Ina matan suke? Mata sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Ai ke ba abin salati bane a nan.
Me yake faruwa ne haka? A me ya faru? Gaba ɗaya naga an yi curko curko. An tsaya kowa babu wacce gare walle. Ba a kaiwa da kawa ko babu baƙi ne a gidan nan ne yau. Me yake faruwa ne?
Sai ka ce an yi mutuwa.
Shi ne.
Wai Samira bishasha ce.
Kai ne?
Ta mutu.
No.
Ashe ciwo ba mai barin rai bane. Tare da mu gidan gaskiya an tafi.
Wai da gaske ta mutu?
Ai ke gidauniya mutuwa ba a yi mata haka. Wannan Nan ta riga ta mutu, yanzu abin da ya kamata kawai in fita in je in nemo kattun maza su samu su yi mata zana'ida su kai ta. Zan shiga ne in duba ɗakin ta in ga me ta ajiye a ciki in harhaɗa, a je a siyo mata likafani a haɗa ta a kai ta kushewa, kawai abin da ya dace.
A'a, sha kuruminki. Bari in fita wajen hirɗa hirɗan ƙattan nan masu yi mana karta ƙofar gidan nan waɗanda ke shigowa cikin gidan nan suna didima. In je in kirawo su su zo su tattara ta su naɗe ta su je su kai ta kushewa. Ku kuma ƙawayenta sai ku yi azama ku shiga cikin ɗaki ku je ku wanke ta sulub. Don wannan haƙƙin naku ne. Kun ga idan aka kai ta in aka dawo sai a dasa daga inda aka tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Kar ki damu yar tsohuwa. Ai dole a kai ta ha. Dole a yi mata wanka. Ai ni dama kafin ta mutu ta mun alƙawarin katifanta. Don haka yanzu za a je a yi mata wanka in ɗauke katifar in naɗe.
Ni kuma dama ce min alƙawalin sabuwar atamfa tun tana da rai. Haba da Allah, daga mutuwanta har kun fara rabon gado da kayanta, me yasa ba za ku bari a yi mata sutura ba? Me yasa ba ku da imani ne?
Ki da Allah rufe mana baki, ba ma son wani shiga hanci da kudindini. Kika san lokacin da za a zo a yi mata wanka barantana har a kai ta?
Yanzu Asabe duk cikin nan gurin babu wanda za a iya wa magana?
Ke, wa zai masu magana? Wa kike gani a nan zai masu magana? Ai gaskiya suka faɗa, su fa za su yi mata wanka, su kikkin tsata, a samu wanda za su kai ta. To kin ga ko dole su ɗau ladan su. Magana ta gaskiya, ni ba ban ga laifin su ba fa.
Lada.
Dan girman Allah mutanen nan ku zo ku taimaka a yi ma matan nan sallah a lallaba a je a kaita makwancinta in samu mota saboda kace mana wari a nan gidan.
Washe galallu? A haka? Washe galallu dan jahili ma baya bariki. Kar ki ga mu yan iska mun san mun yi karatu. Ya za a yi gawar malik kabarin ko kafa ta bari ba a ce a sallace ta yaya?
A'a, to me kake nufi, nawa ta bari? Duk kuɗin nata da ta tara duk ta gama shanye magani da su. ₦10 kacal na samu shine na siya mata likafani yadi biyu nace a lallaba a kai ta haka nan. A'a.
To yayi. To ko za a kai ta sai an ji na uban kowa ya shigo saboda duk yadda ya ce ai haka da gidan shi ne. Ko ba gaskiya ba?
Kai!
Allah ƙara lafiya baba. Baba uban kowa.
Kima na
Haka uban shegu. Baba ga ina ko lokaci yayi.
Yanzu abin da zaki min kenan. In ban maki amana a gida amma kina lalata min gida. Eh? Na samu labari kun kama hanya kun je kun aika wai malamai su shigo gidan nan wai za a yi sallan gawa. A to dan asiri ne. Har ku yi hanyar da za ku yi wai malaman su shigo gidan nan su yi sun samu yadda za su hau turmi kenan su yi mana kaca kaca. Ba su gani ba aka kare ba sai sun shigo gidan nan sun ga wani abu. Daga yau wanda duk aka rasa a gidan nan ni ne zan yi mata sallan gawa.
Gaskiya.
Ai mun sani, ai muna da ilimin mun sani, wannan babu mu sani ba, ai mun ji ana faɗa duk abubuwan da ke mun sani.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
To wannan gawa mai mata adalci ta samu ladan kowa, kowa ya samu ladanta, da mace da namiji duk kusa sahu mu zo ni zan bi da sallah. Abin da nake so kenan. Ke ce mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar ni mana.
Da baba. Na.
Wace ba?
Ai, to baya za mu
Eh.
Mata baya.
Ina zuwa.
Tashi ki gaya min menene ya same ki? Me ya faru? Wai menene? Adama, tashi ki gaya min menene ya same ki? Me ya faru?
Wayo Allah, na shiga uku na.
Gaya min mana menene?
Talla ya cuce ni, ya cuci rayuwata, talla ya cuce ni, wayo Allah na shiga uku na lalace. A ce dama talla cin amana ta yake yi shi da Ladidi, yanzu gashi ta samai wannan cutar, wayo Allah na shiga uku, talla ka cuce ni, talla ka cuci rayuwata, Allah ya isa tsakani na da talla ba zan taɓa yafe maka.
Riya mutane baki. Ke, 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 ke. Cin mutunci ya isa haka. Cin mutunci na ga miki ya isa haka. Ah, kina karuwa, har za ki tsoron shiga wani cuta jikin ki?
A?
Eh? Ke da kuma ki ɗauka ba?
A to kowa.
Ha?
To Allah
To, karuwa ma mu tsoron da kika ga ciwo?
To kowa tashi ta fice shi.
Abu ne haka.
Na ɗauka kin ɗauka mu cigaba da harka. Me ya ciki? Kin dole ki shirya ɗaukar darasin jarrabawa. Ah, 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 da Allah.
A.
Kinga, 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 kinga tsaya.
Dama kun saba, dama kun saba. Faɗan ku kullum kuke na ku dinga abin nan. To ni magana ku ta ishe ni, ba ruwana da harkan ku, kashe kanku ma an kun ga dama.
Ba komai, ba komai, ba komai. Tunda Allah ya taimake ki, ni ma ina da shi, mu tsora gina mu tsaya. Kinga da Allah ki bari. Kinga ya haƙuri, ya haƙuri, kin ga. Ina da shi, ina da shi, sai mu ci gaba da harka.
Salamu alaikum.
Wace ce nake gani haka kaman Indo? Daman da rabon ƙara ganin ki a duniya. Indo, me ya same ki? Zauna, zauna. Sannu Indo. Ba lafiya. Indo na yafe miki duniya da lahira. Ya zuwa. Malam! Ina kake ne ko kana nan kana baccin nan da ka saba?
Ya aka yi, ya aka yi.
Malam ga Indo. Malam Indo ba lafiya. Damun da Indo ba lafiya malam. Indo.
Indo? Dama ba ta da lafiya ne?
Yau wurin watan ta 6 ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo kar ki mutu domin in kika mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba komai Indo. Ba ba ki lafiya.
Indo kar ki mutu.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Indo. Indo ta mutu ne? Indo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo. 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 Indo.
Hafsatu. Ashe za ki sake zuwa inda nake ashe?
Mama dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Na yafe miki Hafsatu.
Kin ji ko?
Amma ya naga gidan kamar ba kowa.
Ai dole ki ga gida ba kowa. Da kika taho biki ga yayanki Shafi'u a haukace ba?
Na gan shi.
Sakamakon shaye-shayen da yake yi haukaci. Kuma bayan ya haukaci sai kasance ba shi da abin yi illa rufe mutane da duka. Assalamu alaikum. Hafsatu.
San da zuwa baba.
Yawa sami ki dai. Kina da bako a waje.
Bako kuma ni?
Kin ci gidanku. Zan miki wasa ne? Ki je ki same shi. Amma ba na son wasa. Idan ba da gaske yake ba, kar ya bata miki lokaci. In kuma da gaske yake fito kawai in aure da ke in huta.
Wato Hafsa, kin yi mamakin gani na ko?
Ya aka kasan suna kuma ka san inda nake?
A shi ma ba da gaske son ki nake yi ba. Ai saboda san da nake miki ya kamata in san sunan ki na gaskiya. Bacin tsawon tafiyar da na yi na shekara guda, ina komawa gidan Audu ba sani ba samu, sai ake ce min Allah ya shirye ki, kin bar yawon karuwanci. Sai na je na samu Asabar Lakwaja, kin san ita uwar kowa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu.
Ta mutu. Don yanzu abin da nake gaya miki, ita kanta Asabar Lakwaja tana cikin halin jinya, don da kyar ta iya gane gidanku da kuma sunanki na gaskiya. Amma kin san wani abu? Ni fa gaskiya wannan karan na zo miki da maganar aure ne, ba da maganar wasa ba, idan babu damuwa.
Duniya gidan ka shawo ciki.
Ke ce wacce ni na gani na gani. Duniya gidan ka sha'awa ciki. Muka yi soyayya, ke ce wacce ni na gani na gani. Kika zan zabi.
Duniya gidan ka shawo ciki. Muka yi soyayya, kai ne wanda ni na gani na gani. Ka zam zaɓi na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.